Yawa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa, na ce dan Allah, alfarman Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, wannan labari abin saurare ne, abin partage ne, abin aimer ne, abin ma turawa cikin group group ne ga wanda ba su fahimta ba. Sannan wani labari ban yarda ni da kaina na yi magana ba, sai da Allah ya sanya na ga wani malamin addini wanda yake ƙasar Ghana ya yi bayani biskan dai wani labarin da zan baka. Ɗan uwa, ƴar uwa, kana ganin a cikin labarai da kuma social media wannan hoton wannan baiwar Allah yana yawo. Wannan bai Allah da kake gani abin al'ajami ne wanda ni dai ina jin labarin wa'ansu, ina ganin wa'ansu, amma dai ban taɓa ganin irin wannan ba, saboda na girgiza kuma na tsorata. Labarin wannan baiwar Allah, kana ji, ta hito daga ƙasar Tokyo ta sabka a America. Ga wanda suke balaguro ana amsa fasfor, ana ɗin didi ba, aka amshi fasfor kinta. Wannan baiwar Allah bisa fasfor kinta kwata-kwata ƙasar da zata, kwata-kwata ƙasar da ta hito ko kuma ƙasar da take kwata-kwata babu ita ne a cikin duniya wannan tamu da mu dai muka sani. Ta hito daga Tokyo ta sabka America, aka amshi fasfor kinta aka diba. Kaga yanzu fasfor kin Niger akwai Niger rubuce, to sunan wannan ƙasa da yake rubuce ga fasfor kinta babu shi kwata-kwata a wannan duniya da muke ciki, babu shi. Sannan bisa fasfor kin akwai kashe na ƙasashe inda ta je, duka wannan ƙasashen da ta kewayo ga baki ɗaya ta je ta dawo kaf babu su suma a cikin duniya. Kaga wannan abun ya hirgita mutane, sai aka aje ta wani ɗakin bincike a yi bincike a gani. Kana ji, bayan ɗan lokaci kaɗan kamera na cikin ɗakin binciken nan suka dinga wani ilumbu ilumbu suna duhu. Wannan mace kuma an neme ta an rasa ga baki ɗaya. Aka ce mata Amerika ne ta zo kakin ta ɓace, ta ce Amerika fa, ita bata ma san ina ne Amerika ba. Dan uwa, ko ba ƙauye ne kai, ko mutumin daji ne kai, inda aka ce Amerika da izinin Allah dai ko baka taɓa zuwa ba ka santa, to ita bata ma san Amerika ba kaf. To kaga wannan abu ne wanda darasi ne ga 'yan uwa da abokan arziki. Na farko ga dai mu musulmi, mun yarda da abin da Allah ya kawo mana, mun yarda kuma da maganan Allah cewa da muna rayuwa akwai aljannu tare da mu. Akwai wata duniya ce daban-ban da wannan duniya, Allah ne masani. Amma abin da ni nake so in yi magana akan shi ni jan hankali ne zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman 'yan kasuwa, musamman ma'aikata, musamman 'yan mata da samari, kai kowa da kowa. Ɗan uwa, in Allah ya sanya kana hulɗa da jama'a, kuma ko da baka hulɗa da jama'a, wallahi ɗan uwa na ka bi sannu ka taka sannu. Al'ummar da kake gani in ma na unguwarku ne ba kowa ka sani ba, in al'ummar garinku ne ba kowa ka sani ba, in al'ummar ƙasarku ce ba kowa ka sani ba. Shi yasa zaka gani wani abu na iya gama ka da wani mutum wanda baka san shi ba, bai san ka ba, amma billahi lazi sai bala'in rayuwa ya same ka rasa daga ina ne wannan lamarin ya hito. Saboda wa'ansu ba mutane ba ne. Masu zuwa aikin hajji suna gani mutane kala-kala, wani in ka kalle shi sai dai ka ce masha Allah. Dan haka mai hankali, in tamakakka wulakanci, in tamakakki wulakanci, rishin mutunci, wallahi wata rana ka yi ma wanda wallahi ba dan adam ba ne. In ya so ta kakabuwa ta shige ka. Allah ka tsare mu, Allah kuma ka kare mu, Allah kuma ka sa kowane lokaci zuciyoyinmu kyawawa ne. Dan uwa, ƴar uwa, idan wani labari ya burge ka, kawai kai kabbara ka rubuta min Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, dan iko sai dai Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.